Tsohon mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya kuma ɗan takarar shugabancin ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP, Atiku Abubakar, ya yi magana dangane da zanga-zangar da matasan Najeriya ke shirin fita nan da kwanaki 6 masu zuwa. Atiku Abubakar ya yi maganar ne inda ya ce masu hana zanga-zanga a yanzu su ne suka jagorance ta a shekarar 2012. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma mutumin da ya kara da Shugaba Tinubu a zaɓen shekarar 2023, wato Atiku Abubakar, ya ce zanga-zanga 'yancin 'yan ƙasa ne da ke cikin kundin tsarin mulkin Najeriya, sannan kuma kotuna suka tabbatar da haka. Atiku da ya faɗi hakan a shafin shi na sada zumuntar X ya ce sashi na 40 na kundin tsarin mulkin Najeriya da aka gyara a shekarar 1999 ya fayyace irin 'yancin jama'a na haɗuwa jama'a. Mutumin da ya yi takara da Shugaba Tinubu a jam'iyyar adawa ta PDP, wato Atiku Abubakar, ya ƙara da cewa yin bi ta da kulli ga wasu mutane da sunan kitsa zanga-zanga wani shiri ne da ba zai nasara ba a daidai lokacin da take a bayyane cewa 'yan Najeriya da suka hada da masu goyon bayan Shugaba Tinubu da ma jam'iyyar APC na fuskantar yunwa da damuwa da rashin fata dangane da rashin sanin makamar wannan gwamnati. Abin mamaki ne a ce mutanen da yanzu suke son daƙile 'yancin 'yan ƙasa su ne a baya suka jagoranci al'ummar da aka yi zanga-zanga a shekarar 2012, in ji Atiku Abubakar. Daga ƙarshe tsohon mataimakin shugaban Najeriya ya buƙaci gwamnati ta bai wa 'yan ƙasa damar tsarin mulkin ƙasar da ya ba su da gudanar da zanga-zangar lumana. Duk wani yunƙurin daƙile wannan 'yancin karan tsaye ne ga tsarin mulki, wanda kuma zagon ƙasa ne ga mulkin dimokuraɗiyya, kamar yadda ya ƙara haske kan lamarin, inda ya ce ya kamata a bar bayanan, kamar yadda ya ce ya kamata a bar mutane su yi zanga-zangar su. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka haɗa kawunan mu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.